إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa mu wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba cikin littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin kitabu tahara, babul haidi, babin da yake magana akan jinin al'ada. Muna kan akan cewa ita mai al'ada akwai abun da bai halatta mata ba, bai halatta ta yi su, ta aikata su ba. Shari'a ta haramta mata abubuwa guda uku nan, ko kuma waɗannan abubuwa uku nan muttafaqun alaihi, ba saɓanin malama a kansu. Abu na farko shine mai al'ada za ta daina yin sallah. Na biyun ba ta yin azumi. Na ukun ba za ta yi tawafi ba. Wannan ba saɓanin malamai a kansa. Sai muka tsaya ko za mu tashi akan hadisi na 12 a cikin wannan babi. Wannan babi hadisi guda biyu ne suka rage, sai mu shiga babu sala ko kitabu salati. Mala ya yi unwan akan wannan hadis na 12 a cikin wannan littafi, yake cewa mawdu'u mubasharatul ha'idi, wurin da ya dace a sadu da mai al'ada. Haramun ne mai al'ada mijinta ya kusance ta, amma ya iya saduwa da ita ba ta hanyar inda aka halatta mishi ba tun asalin. Ya rungume ta misali ya halatta, ya yi istimta'i da mai al'ada ba ta wajen, ba ta hanyar farji ba, shi ma ya halatta. To wannan hadisi zai bayyana mana haka. Yake cewa an Mu'az, an karɓi wannan hadisi ga Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Mu'az bin Jabal ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma yahillu lirrajuli min mar'atihi ko min imra'atihi, me ya halatta ga miji yayi da matarsa idan tana ciki, wa hiya ha'idun, idan tana cikin halin jinin al'ada. Idan jinin al'ada ya zo mata, me ya halatta? Da mun karanta hadisi wanda Yahudawa idan mace ta al'ada a cikin su, ƙaurace mata suke kwata-kwata, hidda ta masu ke yi da gidajensu, ba sa zama tare da ita, ba sa ci abinci da ita. Amma shi musulunci kuma saɓanin haka, da ya sai ya saba musu. Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya suktum, wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa azan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Wannan shine hanin kawai. Saduwa da su ne ba a yi, amma cin abinci, zama da su, hira da su, duk ya halatta. Da wannan hadis kuma zai ƙara fayyace mana abun da ya halatta ga miji ya yi da matarsa idan tana jinin al'ada, tana cikin jinin al'ada. Qala ma fawqa al-izar, ya halatta abun da yake kan izari, ta sa izari kenan ko zane za a ɗauka. To abun da yake saman zane misali ya halatta idan ma mutum sha'awar shi ta yawa, akwai mazaje masu sha'awa sosai, to wannan hadisi zai aiki ne akan irinsu. Amma idan ba haka ba, me zai sa ma ka kusance matarka idan tana al'ada misali? Wai ba zancen bai halatta ba ne ba, zancen cewa waɗansu maza ba sa da sha'awa, ko da ba ta al'ada ma da kalma su kusance ta, ballantana tana cikin jinin al'ada. Waɗansu daga ciki, ina jin yawancin mazan haka ne ma, haka ne ko ba haka?
Yawancin haka ne ko ba haka? A'a, yawancin za mu ce, ba kowa ya san kanshi ba. Yawancin sai gani namiji ya yi kwana 40 bai kusanci matarsa ba. Yawancin da ke cewa ba wannan ba. Ba shi ba ba ne ba. Ba sha ba ne ba ko? A ko shababu ne. Ya danganta. A bai lahiya. To Allah a'lam. Akwai da wasu haka ne, halittar tasu ce haka ne. Halittar tashi ce tun ƙarami ba ma kahin ya tsohan ba. Bai da sha'awa. Babu su, ba a samu irin su. Ana samu su, akwai su mana. Ana akwai su. Wanda shi bai da sha'awa samsam. Ko bai da yawan sha'awa, amma halittar tashi ce ba kuma ba cuta bace ba. Ko da zai samu magani ya ta sha ma banzai. To wannan hadisi na aiki akan masu yawan sha'awa. Matakka ce guda kana da ita, kuma jinin al'ada ya zo mata, to ya za ka yi? Ga sha'awar taka ta kaɗo, ta motso, ta motsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ki ji ma fawqal izari. An halatta ma ka ji daɗi ta hanyar mi izari idan ta sa zane misali. Ya halatta ka rungume ta ta wannan ta kai da sha'awar taka. Duk da cewa wasu malamai suke cewa rawahu Abu Dawud wa da'afahu, rawahu Abu Dawud wa da'afahu, kuma ya ce wannan hadisin da'ifi ne. Wannan hadisi akwai da'af a cikin sa. Me yasa? Saboda abu ya ce ma fawqal izar, kenan an halatta ma abun da yake saman zane idan ta sa zane ta kullice, to ya halatta ka sadu da ita, ka yi da ita wannan hanya. Ko da ba haka ba ya halatta, ko da ba ta sa izari ba. Dan shi Abu Dawud ya ce wannan hadisi akwai da'af a cikin shi, akwai rauni a cikin sa. To ko ba ta sa izari ba, mutum ya halatta ya rungume matarsa ba sai ya sa izari ba. Nan me yasa? Saboda ya sa maka sharadi na izari, dan shi ya ce da'ifi. Na'am. Rawa Abu Dawud wa da'afa, wannan hadisin da'ifi ne. Kenan ba sai mun tattauna akan masail kin shi ba. Masail ko wannan yawancin sai mun tattauna akan fawaid, mas'aloli ko fa'idodi yawwa wanda suke cikin wannan hadisin. To wannan hadisin akwai rauni a cikinsa. Kenan ana so a nuna maka cewa ya halatta ma dunan izari ba. Idan ma ba ta sa izari ba, ba dole sai ta sa izari ba. Ke dai an hana ka sadu da ita ta wancan hanyar kawai, shikenan, ta hanyar inda aka sani. Amma idan ba shi ba, ko ina ya halatta namiji ya taɓa matarsa don ya samu istimta'i ta kowane hanya, idan dai ba wurin da aka halatta mana asalin ba, ba sai ta sa izari ba. Ba sai mun karanta fawaid wannan hadisi, za mu wuce kawai a gaugauce. Hadisi na gaba, miqdaru ma tumakkinuhu nufasa, tamkusuhu nufasa min ghairi salatin wala sawm. Lokacin da shari'a ta ƙayyada ma ita wadda ta aihu, wadda take jego misali, na yin sallah ko azumi. Kun ga idan al'ada ne, sai al'adan ta ɗoki kwana 6, kwana 7 ko yawanci ba zai wuce haka ba. To amma idan aihuwa ne, to shi ne aihuwa yana lokaci, shari'a ta ƙayyada mishi lokaci, ba zai wuce kwana kaza ba. Idan ya wuce kwana kaza ya kasance ba jini ban na aihuwa, jini ne na al'ada. Idan lokacin ta ya zo, da lokacin ya yi wani jini ya zo, kenan ana kwantakin shi, ana lissafa shi a cikin jinin al'ada idan lokacin ta ne, idan lokaci na al'adan nata. Idan kuma ba lokaci na al'ada ba, sai a lissafa shi a cikin mi jinin na cuta, jinin cuta. To wannan hadisi zai bayyana mana lokacin. Yake cewa an Ummi Salama, an karɓo daga hadisin daga Ummu Salama. Wa sunan Ummu Salama? Mun sha mai ta sunanta a nan. Yawa, Hindu bintu Abi Umayya. Hindu bintu Abi Umayya ita ce Ummu Salama, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat, take cewa kanat an-nufasa'u taq'udu fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da nifasiha 40.
Ay 40 yawman. Sun kasance da suka aihu ko da ta aihu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mace ta aihu to tana zamna ne tsawon sai kwana 40, tsaye kwana 40 kenan. Idan ta yi kwana 40, wannan jinin sawa'un ya ɗoke ko bai ɗoke ba, to ba jini ban na aihuwa ba, ba jini aihuwa ba ne, wani jini ne daban. Wannan yawancin kenan, aksaruhu, aqalluhu bai da haddi. Za mu gani a cikin fa'idodin hadisin. Sai shi rawahu al-khamsatu illa an-nasa'i wal lafz li Abi Dawud wa fi lafz lahu wa lam ya'murha annabi sallallahu alaihi wasallam bi qada'i salati an-nifas. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce su ba da cewa su ramka sallan da suka bari a wannan lokacin. In ma kwana 40 ta yi ba ta yi sallah ba ko ba za ta ramka azumi ba, sallan nata ba. Saɓanin azumin dawa mun karanta shi ko, idan azumi ne dole sai ta ramka shi na Ramadan, amma idan sallah ne ba ta ramka shi. Me yasa? Me yasa ba ta ramka sallah?
Saboda abin zai yi
Yawa abun zai wuya, hikiman kenan, zai mata wuya ramka sallah ko wuya. Amma shi azumi, ita sallah kowane lokaci a ranar ɗaya sai a yi ta sau biyar. To idan aka ce ta ramka wannan sallolin wadda tabbari kwana 40 misali, idan Ramadan ne, Ramadan gaba ɗaya za ta shanye shi, ba ta yi ba ko ba ta yi sallah ba. To a ce mata ta ramka wannan sallolin gaba ɗaya na wata guda, sallah guda nawa ne a cikin Ramadan? Suna da yawa, ba sa ƙirguwa. To a ce ta ramka shi, to ba ta ramka shi. Dan shi wanda ya bar sallolin shi da gangan da ganganci kuma bai yi su ba lokacin yake ƙarami misali, sai da ya tsuha, wanda mai hukunci sallolin nashi, ramka su zai? Eh, haka waɗansu malaman suka ce, amma wa'ancan malamai kun san ko su waye? Suna wanda ba su aiki da dalili da hujja, kawai da ra'ayinsu suke aiki. Dole sai ka mayar da wannan sallah. Idan aka ce ka mayar da wannan sallah, ai an baka wahala, an baka aiki. Da gangan kawai ka bar sallah shikenan ta wuce ka, ba wani ramkon da zaka, sai dai ka yi tuba, ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma. Amma wa'annan kuma suna cikin halin darura, shari'a ta gafarta musu, ita ta sabke musu wannan nauyin, ba sai sun ramka ta ba. Za mu zo fa'idodin hadisin nan. الحديث دليل على أن أكثر مدة النفاس 40 يوما. Hadisin na fa'idansa zai baka cewa yawancin lokacin jinin aifuwa ya yanke shine kwana 40 aka bashi, ya ɗauki gabaɗi kwana 40. Sai ce wannan mazhab al-hanifiyya wa huwa al-mashhur min mazhab al-hanabila, wannan shine kuma mafi inganci zance a cikin zantotuka. Kwana 40 yake jinin aihuwa, jinin biki ko. وما ورد في هذا الباب هو حديث أم سلمة، وإن ضعف بما تقدم فقد حسنه آخرون. Ko da cewa waɗansu sun ce hadisi ne da'ifi, amma waɗansu ce hadisi ne kyakkyawa, ana aiki da shi. Na zance cewa 40, kwana 40 za ta tsaya, waɗansu sun inganta shi, duk da cewa ba mu karanta isnadin ba. Wa yuqawwihi ma warada an Ibn Abbas qala an nufasa tantaziru nahwa min 40 yawman. Ita mai jini biki za ta zamna tsayin kwana 40, jinin idan bai ɗoke ba, ba za ta yi sallah ba. Qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr al-Maliki, malami ne wanda ya gabata, yake cewa laysa fi mas'alati aksar an-nifas mawdi' al-ittiba' wa at-taqlid. A cikin wannan mas'ala bai kamata wani ya taqlidanci ba, ya bi wani akan son ra'ayinsa. Illa man qala bil arba'ina, dole ayi riko da wanda ya ce mi jinin biki bai dokewa kwana 40 aka bashi, wannan shi zaka bi ka. Fa innahum ashabu rasulillah, kasancewa wannan su ne sahabbai, wato wata sahabbai kenan, jinin biki kwana 40 yake tsaya. Yace wala mukhalif lahum minhum, Babu wanda ya saɓani, ba a saba saɓani a cikin sahabbai cewa jinin biki kwana 40 ake, idan ya zo to bai tsaya har kwana 40, idan bai ɗauki har kwana 40 za a lissafa shi. Wasa'ir aqwal ja'at min ghairi an ghairihim, amma wa'an zantotuka an same su ne ba daga sahabbai ba, wa'ansu tana yau su ce ma hiye da haka kwana 60 misali. Akwai wanda suke ce kwana 60, idan ka koma littafin fiqh suna ce ma kwana 60. To zance kwana 60 bai tasowa ba daga sahaba ba ne aka yi shi. Sahabai sun tsaya gaba ɗayan su sun yi ittifaqi akan kwana 40 yake, da ya ƙetare kwana 40 ba shi ba ne ba, wani jini ne daban can. Da shi Ibn Abdul Barr ke cewa wasa'ir al-aqwali ja'at an ghairihim, yawancin zantutuka an same su daga waɗansu mutane da ba sahabbai ba. Sai ce wala yajuzu indana al-khilaf alaihim bi ghairihim, bai halatta ba mu ɗauko wani saɓani can daban mu yi watsi da zancen su sahabbai. Yace da anna ijma' as-sahaba hujjatun ala ghairihim, saboda ijma'i ko ittifaqin sahabbai hujja ne akan wa'ansu, tunda ba a samu saɓani cikin sahaba ba shikenan zai zama hujja ai aiki da zancen sahabbai. Sai ce wan nafsu taskunu ilayhim, kuma rai tana samu nutsuwa ne akan zantotukan mi da ayyukan sahabbai. Dama aiki idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikata shi misali ko sahabbai, ba samu nutsuwa a kansa. Zance idan ba Annabi ya faɗe shi ba ko sahabbai, ba samu nutsuwa a cikin aiki da shi. To dan shi Ibn Abdul Malik ce wan nafsu taskunu ilayhi, ita rai tana samun nutsuwa ne akan zantotukan sahabbai da ayyukansu. Sai ya ce fa aina al-mahrab anhum duna sunnati wala asl, ya za ka yi watsi da sahabbai, baka da sunna, baka da wani hadisi, kuma baka da wani asali. Sahabbai sun yi ittifaq akan wannan zancen kenan, jinin al'ada, jinin biki bai wuce kwana 40. قال الشوكاني، شوكاني كيتشيوا والأدلة الدالة على أن أكثر النفاس 40 يوما متعاضة بالغة إلى حد الصلاحية والاعتبار. Dalilan da suka nuna cewa jinin biki bai wuce kwana 40, ya ce masu ƙarhi ne, sun wuce zancen ƙarhi ma, in ji Shaukani. Wa bi ma'anahu qala an-Nawawi, haka Nawawi ya ce. Kenan jinin al'ada na jinin biki yana tsaya kwana nawa? Kwana 40 kawai ake lissafa shi. Idan ya ke tsire kwana 40 ba shi ba ne, wani ne can daban. Wanda suka ce kwana 60 yake yi, za a yi zancen su gefe. Ana amfani da shi haka, ana zanta da shi, ana faɗi a ce wa'ansu malamai sun ce kwana 60 yake, amma aiki da shi ba za a yi ba, saboda zance wannan sahabbai ba. Fa'ida ta gaba, Malik la hadda li aqallin nifasi, babu lokaci kayyadadde na ƙarancin jinin nifasi. Yanzu yawan shi nawa ne? Kwana 40 ko? Yawancin shi bai wuce kwana 40, amma ƙarancin sa sai ma da yake cewa aqallahu la hadda li aqallin nifas, bai da haddi, bai da kwanaki kamar mu wadda aka same shi jinin biki kenan. Bal mata ra'at at-tuhra qabla 40 fa inna taghtasilu wa tusalli. Ko da yaushe idan mace ta gani jinin ya ɗoke kakaf ba alamunsa, fa inna taghtasilu, ita wannan macen mai bikin za ta yi wanka kuma ta yi sallanta. Ko da a ce kwana 10 ta yi bayan aihuwa jini ya ɗauke kakaf, wanka za ta yi, ta yi sallah. Ko da a ce kwana 25 ta yi, yawancin su mata yawancin kwana 25 suke, wani sai ɗauke maka kakaf. Waɗansu mata daga cikinsu kwana 45 suke. Dan shi ce la hadda li aqallihi, ko da kwana 2 ta yi jinin ya ɗauke shi kenan, sai ta yi wankanta ta yi sallanta. قال الترمذي: أجمع أهل العلم من أصحاب النبي والتابعين ومن بعدهم على أن النفساء تدع الصلاة 40 يوما. إمام الترمذي أبو عيسى الترمذي yana cikin ashab kutub as-sitta, ya ce malamai ajma ahli ilm, ma abotan ilmi sun yi ijma'i gaba ɗayan su min ashabin nabi, da cikin sahabbai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wattabi'ina, da tabi'in na bayan su, wa min ba'dihim, da an bayan su da suka zo baya, ala anna nufasa, akan cewa masu jini biki, Tad'u, ko mai jinin biki, tad'u as-salata 40 yawma, za ta aje sallanta kwana 40, ba za ta yi sallah idan dai jinin bai ɗauke ba ake ne. Illa an tara tuhra qabla zalik, sai dai idan ta gan sarki kafin lokacin, kenan jinin ya ɗauke mata, wannan shi sai ta yi wankanta ko da kwana 10 ta yi, sai ta yi wankan ta ci gaba da sallan ta yi azumin ta. To nan za mu tsaya cikin wannan babin, za mu shiga ba kitabu salah, littafin da yake magana akan sallah. Maliki lamma faragha al-hafiz min kitab at-taharati zakara kitab as-salah. Lokacin al-hafiz Ibn Hajar ya idasa bayani a kitab at-tahara, littafin da yake magana kan sarki, arwalla misali, da abin da yake kama da haka. Zakar kitab as-sala, sai ya ambato kitab as-sala, littafin da yake bayani akan sallah. Wa taqdim at-tahara min bab taqdim as-sala. Me yasa ya gabatar da tahara kin? Wani yanki ne daga sallah, saboda zai ce ma li anna at-taharata miftahuha wa shartuha, saboda ita tahara ko arwalla ai ta daga cikin miftahus sala, ko mabuɗin sallah ce ita, kuma sharaɗin sallah. Bai wa ke sallah ba arwalla ko la salata liman ahdasa hatta yatawadda. Bai da sallah duk wanda ya sallah bai arwalla ba, wanda ya hadasi bai arwalla ba, ya sallah bai da sallah. To dai shi sharadi ce ko kama fi alhadis malik ce kama yanda ya tabbata cikin hadis miftahu salati at-tahur ko at-tuhur, at-tuhur ne ko at-tahur, miftahu salati at-tahur ko at-tuhur, at-tuhur ko ba at-tahur ba. Me bambancin su? Me bambanci tsakanin at-tuhur da at-tahur? Yawwa, at-tuhur shine mi arwalla ko, at-tahur kuma shine mi yawwa ruwan da kansa shine at-tahur. At-tuhur shine arwallan da kanshi. Sai shi miftahu as-salatu at-tuhur, at-tuhur shatr al-iman ko wani hadisi. Sai shi miftahu as-salati at-tuhur, mabuɗin sallah ita ce arwalla. Idan kana so ka yi sallah, me mabuɗin sallah? Arwalla. Wa tahrimuha at-takbir, haramcin ta mi kai kabbara. Idan ka kabbara shikenan haramun ne ka aikata komai. Wa tahliluha at-taslim, idan kuma ka sallama kuma an halatta ma yin komai. To nan yana sai bayyana wa mi cewa saboda taharakin ko arwalla miftahus salat, mabuɗi na sallah, dai shine gabatar da babu tahara sai kama zancen sallah bayan wannan babu. Yace was salatu fil lughati, yanzu mun ɗauka sala fil lughati a cikin yaren larabci. Kun san kalma tana da fassara guda biyu, tana da fassaranta na larabci kuma tana da fassaranta na mi na shari'a. Kamar as-siyam, as-siyam da larabci me as-siyam? Ha, al-imsak ko kamewa ko? Yawwa, kamewa shine as-siyam, ka kame. Amma kuma a shari'a wani abu daban ne azumi. To sallama haka. Was-salatu fil lughati ad-du'a. Sallah a cikin yaren larabci idan suka ce sallah, sala ko salli alaihi, kamar addu'a. Me dalili akan haka? Yace wa salli alaihim khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. To me ma'ana sallah a nan ga wa salli alaihim? Ka musu salati. Me salati a nan ga? Addu'a. Ka musu addu'a. Inna salataka, lalle addu'a taka za ta kasance sakanun lahum, natsuwa ne akan su ran tashin kiyama. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam idza du'iya ahadakum wa ahadukum idza du'iya ahadukum ila alwalimati falyajib. Idan an kira ɗayan ku zuwa ga walima falyajib, wajibi ne karɓa kira. Fa in kana sa'iman falyusalli, amma idan ya kasance ana azumi falyusalli. Me falyusalli? Ya kama yin sallah.
Wanda aka sani, a'a, falyad'u, ya addu'a. Ka je da azuminka, amma addu'a za ka ma wanda ya gayyace ka. Duk wanda aka gayyace shi, wajibi ne akan sa walima ya je. An gayyace ka, ba gayyata aka yi na kowa ba. Gayyata ta kowa daban take da an gayyace ka, a riƙa bambantawa. Gayyata ta kowa ba dole sai ka ta yi ba, ba a gayyace ka ba. An gayyace kowa, amma dai ai ba a gayyace ka ba kai kaɗai. Amma idan za a nuna ka a ce ma wani ka zo, to ya kasance wajibi ne akan ka tai ka karɓi wannan kira. Amma idan ta kowa da kowa ce, wannan abu ɗaya ne. Idan kana so ka tai, idan ka so kakka tai. Amma ya kamata idan kana irin wannan abubuwan, duk wanda ya kamata ka san cewa kuna da wace alaƙa da shi, ya kamata ka faɗi mai. Idan ba ka faɗi mai, kakka tai. Idan bai faɗi ma ba, kan ma ka kusance wajen. Idan dai kuna da alaƙa da mutum, ko ya yi gayya ko ya gayyata, misali ya gayyaci mutane ce a zo, ke kuma kana kusan shi bai faɗi ma ba, to kakkata wannan walima, ƙyale shi da walimar tashi. Ba adawa za ka da shi, ƙyale shi, kakkata. Abin da ya yi, ya gaya ma cewa ina da walima, tunda yana da alaƙa da ke. Amma idan bai da alaƙa da ke, wannan daban ne. Amma duk wanda yake da alaƙa da ke, idan bai gayyace ka ba, kakkata. Amma ka kuma kaka kulla mishi wata adawa, a dan ya sani wannan abun akwai mutunci a cikinsa. Daban kake ke a wajen shi da wa'ansu, ba ɗaya kake da kowa ba. Dan shi wa'ansu ba su iya, ba su da wannan laduban. Na'am, wa alaikum salam.
Allah ya ƙara wa malam ilimi.
Amin.
Amma ina so in sani, san wani irin waɗannan abubuwan ya danganta daga al'adar mutane.
To.
Yanzu misali akwai, yanzu misali kamar waɗansu, kamar misali a gidanmu, misali kamar yanzu in yanzu a ce Malam Lawali ko misali wanga ba'arin zai suna directement daga yana, in yana da ba sai ya gaya ba.
Yawwa.
In dai nashi ne ba sai ya gayyace ni ba, to shi ya yake da
A wannan in al'ada ku ta wannan, in al'ada ku haka take, wannan ba matsala. Wannan al'ada ta ja wannan abu, kuma kun san wannan abu. Eh, ba sai ya gayyace ka ba. Wannan dan uwan naka ai ba sai ya gayyace ka ba. Dan uwanka na kusa kaman ba ari ka wanda ka nuna wannan. Idan ke ba are, shi ba are ne ko, to ba matsala. Amma abun da yake da kyau, mutum idan yana kusa da ke, na kusan ka, ya haɗi ma, ya hi daɗi. Ya hi mutunci, ya hi mutunci. Na'am. To iza du'iya ahadukum, koma kan hadisin, idan an kira ɗayan ku zuwa ga walima, falyajib, dole wajibi ne akan sa ya karɓa kira. Fa in kana sa'iman, idan ya kasance yana da azumi, falyusalli, ya addu'a, ya je kuma ya addu'a ko ya mishi addu'a. Wa in kana muftiran falyut'im, idan kuma bai da azumi, ya ci abincinsa. Wannan shine as-salatu fi lughati, a yaren Larabci idan an ce sallah, as-sala ana nihin addu'a ko. Wa fi shar'i ibadatun zatu aqwalin wa af'alin ma'luma. Amma a cikin shari'a wace ibada ce mai zaman kanta, akwai zantotuka a cikinta da addu'o'i misali, wa af'al da ayyuka wadda aka keɓance, shari'a ta keɓance su. Ka karanta kaza da kaza da kaza, ka yi kaza, ruku'i da sujuda ko. Muftatihatun bit takbir, an buɗe sallan da mi miftahuha at-takbir, kabbara ko. Muhtatimatun bit taslim, an ida sallah da mi za a ida sallah da sallama. Was-salatu sani arkanu al-islam wa ahammuha ba'da shahadati. Kasancewa ita sallah tana na biyu a cikin shika-shikan musulunci, gimshikan musulunci ko. Buniyal islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis salah. Ita ce ta biyu kenan a cikin rukunan, a cikin shika-shikan musulunci. Dan shi idan mutum ya inganta imaninsa, bayan ka inganta imaninka sai ka zo ka inganta mi sallar taka. Amma wa'ansu su yi watsi da shahadataini, ba ruwansu, ba sa kula da shahadataini, sai yin sallah kawai. Mai Akhdar Imam ya ce ma awwal ma yajibu ala al-abdi tashihu imanihi, shine. Sa'an nan sai ya ce mi yawwa, suma ma ma'rifatu ma yaslu bihi fard ainihi. Farko abun da yake kasance wajibi akan mukallafi baligi kenan shine tashihu imani, ya inganta imaninsa.
To wannan inganta imanin shine ba a sani ba. An yi watsi da inganta imani, sai aka yi riko da mi da yin sallah. Kowa kai wa sallah sallah, amma bai inganta imaninsa ba. Sallah yana zuwa wajen bokaye, yana sallah yana taya wajen matsahi ne. To ina sallah, ina wannan abu, ina sallah za ta zama karɓaɓɓiya a nan ga? Kenan sai ka inganta imani ka dole. To kan sai ka zo sallan ka idan tana so ta ma amfani. Da annabi ke ce awwal ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati alayhi as-salat. Farko abun da za a ma mutum hisabi ran tashin kiyama ita ce sallah. To kake tsammani imani ka bai shiga ciki? A'a, dama bayan ka inganta imani kan ne za a ma hisabi. Shi wanda bai inganta imani, hisabi me za a mai? Wuta kawai direct, ba sai an mai hisabi ko ana mai hisabi. Wasalatu sani arkan islam, ita sallah ita ce ta biyu a cikin rukunin a cikin shika-shikan musulunci. Wa ahamma, kuma tana da muhimmanci, ba da shahadataini, bayan ka inganta mi shahada guda biyu, la ilaha illallah ko wa Muhammad rasulullah. Sai ce wa dullu ala ahammiyatiha anna Allah ta'ala faradaha ala nabiyyi. Yana cikin muhimmancin sallah, tana da muhimmanci, tana da ahammiya, cewa Allah subhanahu ta'ala ya farlanta ta ne akan annabi sallallahu alaihi wasallam fi sama'i lailatul mi'raj bila wasita. Allah subhanahu ta'ala ya wajabta ta akan annabi sallallahu alaihi wasallam lailatul mi'raj, daren mi'raj, lokacin aka yi sama da annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da aka bashi mi salloli a can sama kenan aka wajabta salloli. Wannan ya daga cikin muhimmancin sallah, kama sabata fi sahihin, kama yanda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wa kana zalika qabla hijrati bi nahwi 3 sinin ala al-mashhur. Kahin annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa ga Makka da shekara nawa? Da shekara 3 aka wajabta yin sallah. Wa mimma yadullu ala ahamiyatiha aidan annaha tatakarraru fil yawmi wal layla khams marat. Yana daga cikin muhimmancin sallah cewa ana maimaita ta ne ga yini sau biyar ko. Wa anna wajibatu ala kulli mukallaf, cewa wajibi ne akan kowane mukallafi ma dama aqila, matuƙar da hankalinsa. Yace wa qad faradaha Allah ta'ala 50 sala. Farko lokacin aka wajabta ma annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam, an ba shi tanis 50 ko sallah guda 50 aka ba shi lokacin aka yi mi'raji da shi. Sallah 50 aka ba shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga baya sai aka rage ta. Daga baya ya zo wajen Musa alaihi salam, da ya haɗu da Musa, Musa ya ce inna ummatika la tutaqi zalik, lalle al'ummar taka ba za su iya sallah wannan. Musa dama ya sai ce alashtu bani Isra'il, na zama tare da bani Isra'il, na san mutane, na san halin mutane, ba za su iya ba. Ko ma wajen ubangijin ka ce neman sauƙi, ka nema sauƙi a sauwaƙa ma, a rage masu guda 50, al'umma ka ba za su iya ba. Sai ya koma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka fallata mishi mi guda biyar. Amma guda biyar tamkar mi guda 50 suke, ladan su kamar 50 kai. 50 na farkon nan ladan su za a ɗauka a baka idan kai wannan biyar ka. To dai malam yake cewa qad faradaha Allah ta'ala 50 sala hatta istaqarrat al-fariida khams salawat fil yawm wal layla. Ha ta kasance an tabbatar da sallan farilla khams salawat guda biyar. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha rak'atayn rak'atayn illa al-maghriba fa thalath rak'at. Annabi sallallahu alaihi wasallam farko lokacin aka wajabta mishi yin sallah, yana yin sallah ne rak'atayn rak'atayn ko raka'a guda biyu yake, sai magariba kawai ita dama tun farkon uku ce. Falamma hajara ila al-madina baqiyat rak'atan lil musafir. Duk wannan hadisai ne za mu karanta su a can gaba. Lokacin koma ya yi hijira zuwa ga Madina, sai aka baqiyat rak'atan lil musafir, sai aka ce sallan mai bulaguro shi ita ce raka'a guda biyu, shi kuma mai zaman gida da bai bulaguro ba sallar shi zai ya cika. Wazida salatu muqim ila arba raka'at, aka ƙara sallar mai zaman gida zuwa ga raka'a guda huɗu huɗu ko illa al-fajr fa baqiyat raka'atayn, sai sallar asuba kawai ita ce aka barta raka'atayn. Yace wa qad sabata zalik fi hadith Aisha fi sahihain, za mu zo akan sa a cikin kitabus salat. Wa qad zakara Allah ta'ala as-salat fi al-Qur'an.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sallah a cikin Qur'ani fiye da so 60. Ma baina makruna bizakati wa mufrada, wani bi a hada ta da zaka, wa aqimus salata wa atuz zaka, wani bi kuma ita ɗaya za ta zo fiye da so 60. Ta wannan a takeice kenan. Mala ya dan muna shunhuda akan sallah, sai shi babul mawaqit, ya fara da babin da yake bayani akan lokutan sallah. Idan ka koma Muwatta Malik sai ce babu wuqutus sala, babu wuquti as-sala. Me bambanci tsakanin mawaqit da wuqut? Duk jam'i ne, amma wancan jam'i qilla, wuqut jam'i qilla, wannan mawaqit jam'ul kasra. A larabci ake bambance wannan abubuwan, akwai jam'i mai yawa, akwai jam'i na kaɗan kuma. To idan ka koma Muwatta Malik sai ce babu wuqutis sala, babin da yake magana akan mi lokutan sallah. Wannan farkon babi na Imam na Muwatta Malik, babu wuqutis sala ya fara. To nan sai shi babul mawaqit, babin da yake magana akan lokutan sallah kenan. Ita sallah tana da lokuta, dole so sai a lokacin ta za a yin ta. Sai ce al mawaqit jam'u miqat, wal murad bihi huna az-zaman al muhaddad li ada'i as-salah. Zamanin da aka keɓance ma dan kai sallah a cikin sa shine mawaqit kan. Wal awqat khamsatun liman la yajma'. Ma da yake ce lokutan sallah guda biyar ne ga wadda ba zai jam'i zai ba. Likulli salatin waqtun khas, kowace sallah tana da lokaci keɓantacce. Wa salasatu liman yajma'u, kuma amma ga wanda yake jam'i guda uku ne ko? Ga wanda bai jam'i guda nawa ne? Khamsa, guda biyar ne ko? Ga wanda yake jam'i guda uku ne. Shi al-indimaj waqt al-asr fi waqt az-zuhr, saboda an hada lokacin la'asar da az-zahr da lokacin isha'i da magriba. Wa ba da al-musannif bil mawaqit, ma da yake ce me yasa mawallafi ya fara da lokutan sallah? Yace li annaha sababun lil wujubi wa shartun lil ada'i, sababi ne na cewa sallah ta zama wajibi akan ka. Da lokaci ya shiga lokacin sallah kenan ta zama wajibi ne ka yi ta, kuma sharaɗi ne na sallah ko yana tana cikin shuruɗus sala. Daga cikin shuruɗus sala akwai mi? Akwai mi? Daga cikin shuruɗus sala ya dukhul waqt, shigar lokaci, dukhul waqt. Yawa fa hiya ahammu shuruɗus sala, tana cikin mafi muhimmancin mi shar'in sallah. Tunda idan lokaci bai yi ba kai sallah babu lokaci, ba sallar taka. Wannan zaka same shi yawanci cikin masu bulago, lokacin sallah bai yi ba zai su yi sallar asuba misali, kayan alfajir ke to dan zai shiga kar sai yi sallar tashi, wannan sallar tashi ba ta yi ba. Gwamma ya shiga kar kin shi ya yi sallar tashi ya yi mai. Idan ma shi direban bai san ya tsaya ba har lokaci har rana ta hito, ka yi sallar ka a mota ya hima da ka yi sallar a wannan lokaci bai ba. Da shi fi ahammu shuruɗu sala, fa inna sala fariidatun mu'aqqata bi waqtin muhaddad. Lalle ita sallah fariida wajibi ne mu'aqqata, tana lokaci, la yajuz taqdimuhu alayhi wa la ta'khiruhu. Bai halatta mutum ya jinkirtar da lokacin sallah ko ya gabatar da ita ba, ya gabatar da sallah akan lokacinta. قال الله تعالى إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. للي تصلى تاكسن akan mu'mini kitaban mawquta, littafi ne mai lokaci kayyadadde kenan, ay fardan mu'aqqatan, farilla ce mai lokaci. Wa fi sunnati ahadithun kaseera, a cikin sunna hadisai da yawa da za su mana bayani akan lokutan sallah wadda su za mu fara insha Allah. Zukira ba'daha fi hadha al-bab, mawallafi ya kawo an su hadisai wadda suke zantawa akan lokutan sallah a cikin wannan babi ko a cikin wannan littafi. Hadisi na farko kenan cikin babi wanda ke bayani akan sallah ko akan lokutan sallah, bayan awwal waqt wa akhiri. Hadisin zai bayyana mana lokaci, farkon lokacin sallah da ƙarshen sa. Yake cewa an Abdullah bin Amr anna nabiyya Allah sallallahu alaihi wasallam qala وقت الظهر إذا زالت الشمس وكان ظل الرجل كطوله ما لم يحضر العصر، ووقت العصر ما لم تصفر الشمس.
ووقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق، ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل الأوسط، ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس. رواه مسلم. وله من حديث بريدة في العصر: والشمس بيضاء نقية. ومن حديث أبي موسى: والشمس مرتفعة. Wannan hadisi ya nuna bayanin lokutan sallan gaba ɗayansu. Farko an karɓi wannan hadisi ga Abi Abdullah Amr bin As kenan, Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhuma, anna nabiyallah, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waqtu zuhri, lalle lokacin sallan azhar, iza zalat ash-shams, idan rana ta yi zawali. Ƙarhe nawa? Ya zuwa baka ƙarhe nawa? Kawai aka ce ma idan rana ta yi zawali, ba zancen ƙarhe kaza ko kaza. Ko da 11 rana ta yi zawali, lokacin azhar ya shiga, ko da ƙarhe 11. Wani wuri, wasu ƙasashe misali, ƙarhe 11 suke sallar azhar. Wasu ƙasashe 11:30 har sun sallar azhar. To kenan ba a ƙayyade ma ba lokutan sallah akan mi, akan yar wadda muka sani, ko ƙarfe 11 ko 12 ko ƙarfe 1 ba ko ƙarfe 2 ba, a'a, kawai iza zalat shams, idan rana ta zawali shi kenan lokacin sallar azhar ya shiga. Da ta zawali, ko da 12 ta yi zawali, shi kenan lokacin sallar azhar ya shiga, sallar azhar zai. Wannan shine ka'ida. Hadisi na ya ƙayyade mami, ya baka ka'ida ne akan sallar azhar. Wa waqtu az-zuhri idza zalat ash-shamsu, lokacin sallar azhar zai shiga idan rana ta gushe, ta yi zawali kenan. Yana ake gane zawalin rana? Za ka samu cewa inuwa ya yi mi, ya karkata zuwa ina? Zuwa gabas ko yamma? Zuwa gabas ko? Na'am, ya dan hito haka zuwa gabas. Idan ka tsaya maka tsaye a cikin rana, zaka ga dan inuwa ka ta hito, ta yi dan gabas kaɗan. To shi lokacin sallar azhar ya shiga kenan. Sai ki ce sheke ida wa kana zillu rajul ka tulihi, ya kasance kuma inuwan mutum kaman tsayinsa, lokacin ƙarshen kenan. Idza zalat ash-shams, wannan lokaci ne na muhtari ken, wanda malaman fiqh suna muhtari da daruri. Lokacin na ikhtiyar, na zababben lokacinta kenan, idza zalat ash-shams. Amma ƙarshen lokacinta idan inuwan mutum ko inuwan abu ta yi kama da shi, ta yi daidai da shi, ko inuwan mutum ne ko inuwan gida ne ko inuwan wani abu ko ina itaciya ce ta yi daidai da wannan itaciya, to wannan shine lokacin mi daruri na azhar. Me yasa suke bambance suke lokacin muhtari da daruri? Saboda masu mi al'ada da masu mi wanda ya barci misali, da wani da wa kuma da masu istihara ko wanda za su yi jami'i. Masu al'ada na sa su a ciki, su yi sarki. Masu bulaguro na jami'i za su ba su da matsala. Me yasa ake ce lokacin daruri, waqtu daruri? Muhtari zababbe kenan naka wanda ke lahiyayye, kana na bai kamata lokacin da ya wuce ba ke sallah ba. Amma daruri wanda suke da darura, barci ya kwashe shi sai ya tashi, to wannan lokacin sa ne ya yi sallah, ba matsala ba cewa. Amma ke kana ga har lokaci ya wuce ka sa kanka da gangan kawai cikin lokacin daruri, sai ka shiga cikin wailul lil musalli allazina hum an salatihim sahun. Da shi malamai suke kasa lokaci lokuta guda biyu. To wannan hadisi ma kasa mana lokacin azhar guda biyu: ga muhtari kan iza zalat shams, ga daruri idan inuwan mutum ta yi daidai da shi, ma lam yahdur al-asr, matuƙar lokacin da asr bai shiga ba. To lokacin da asr ke fara, lokacin muhtari kin da asr, idan inuwa mutum ta yi daidai da shi, lokacin da asr ya shiga. Wannan shi ne lokacin muhtari na la'asar. Sai ce waqtul asr, lokacin la'asar kuma ma lam tasfar ash-shamsu, lokacin la'asar ma lam tasfar ash-shams, matuƙar rana ba ta yi, ba ta sa ja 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 ko masara masara. Wannan lokacin daruri ne. Lokacin muhtari shine idan inuwa mutum ta yi daidai da shi. Amma lokacin daruri shine idan ranar da ta yi ta sa ja.
Wa waqtu salatul maghrib ma lam yaghib ash-shams, lokacin sallan maghriba matuƙar ash-shafaq, wannan jajajajen nan bai ɓace ba, to duk lokacin ta ne. Da rana ta faɗi zaka ga wani jajajaja ya fara bayyana. To wasu malamai suka ce wannan jajajajen nan wani bi zai tsaya tsayin awa ɗaya sai ya ɓace. Yana kasance haka, wasu malamai haka suka ce, amma ke a wajenka yana kasance haka? Yawancin haka ne, ba kullum ba zai kasance, amma yawancin kawai sai ga wannan jan nan da in ya hito bayan rana ta faɗi, tsaya zai hau wajen awa ɗaya sai ya ɓace. Wani bi kuma kayan awa ɗaya ya ɓace, minti 30 ka bashi ya ɓace. To lokacin sallar magriba ya shiga. Na'am, na'am, bai ma ɓacewa, bai ɓacewa, yana ɓacewa, ɓacewa yake idan sallah lokacin sallah isha'i ya shigo, ɓacewa yake. To wannan shine lokacin magriba kenan. Wa waqtu salatul maghrib ma lam yaghib ash-shafaq. Ash-shafaq shine jijjin nan wanda yake hitowa. Me ake cewa da Hausa ash-shafaq? Ha? Gaji, gaji, a gaji mari ai sahab ne, sahab girgije ne, sahab ne gaji mari. Na'am. Amma wannan shafaq jijjin nan me ake ce mishi? Ni ban san shi da Hausa. Ko masara wani biya haka. Girgije ne, sahab ne. As-sahab shine gaji mari ke. Niya yau. Niya shine gaji mari yau ba. Ba hazo ba, hazo daban ne. Almuhim wannan jajjajin ne shine ash-shafaq. Matukar bai bace wato lokacin magriba yana nan. Ai lokacin magriba yana shiga idan rana ta faɗi. Wannan hadisi bai wannan zancen ba. Tana wani hadisi wannan zancen. Idan rana ta faɗi kawai shike lokacin magriba ya shiga. Kinan jajjajen yana kama har yanzu lokacin ta ne, har wannan janna ya hita ya ɓace, to lokacin magriba ya ƙi da sa. Sai ce waqtu salatul isha ila nisf al-layl al-awsat. Amma lokacin sallan isha'i har zuwa rabin dare ko sakiyan dare ko al-awsat na sakiya. Kenan dare ne zaka raba, zaka sami kashi gida gida nawa? Al-awsat sakiya gida biyu zaka sa shi. To wannan shi ne lokacin isha'i. Kenan idan ya wuce nan lokacin isha'i ya hita. Wannan shi ne waqt muhtari a wajen wasu malamai. Darurin gin zai kai har zuwa ga ketowa alfajir. Sai ce waqtu salatu subhi min tulu' alfajr ma lam tatlu' ash-shams. Amma lokacin sallar asbaha min tulu'i alfajr, idan alfajr ya keto, tun alfajr ya keto, ma lam tatlu' ash-shams, matuƙar dai rana bata fito ba, bata kullo ba, duk lokacin asuba. Rawahu Muslim. Wa lahu min hadith Burayda fi al-asr, dangane da sallar al'asr, wa shamsu bayda'u naqiyya, lokacin sallar al'asr rana za ta tsaya bayda faratas, naqiyatun tsabtatacciya, ba wani jajjawa da ya haɗu da ita, wadda wani duhu, shi naqiyatun. Wa min hadith Abi Hurairah, Abi Musa, wa shamsu murtafi'atun, matuƙar dai rana tana sama, to lokacin da asar har yanzu akwai sa. Wannan hadisi ba sai mun karanta fa'idodin sa, za mu wuce kawai mu shiga hadisi na biyu. Bayan mata kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-mafruḍa. Akwai lokacin da muke bibiya fa'idodin gaba ɗaya sai mun karanta su, akwai kuma lokacin da barin su muke. Bayan mata kana annabi sallallahu alaihi wasallam al-mafruḍa. Wannan hadisi zai muna bayani annabi sallallahu alaihi wasallam yaushe ke sallan farillai, duk da cikin lokutan ne muke. Yake cewa an Abi Barzat al-Aslami, an karɓo wannan hadisi daga Abi Barzat al-Aslami qala kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli al-asr, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallar al-asr, thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madinati wash-shamsu hayyatun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar al-asr, ɗayan mu ya tahi, thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi, kuma wani ɗayan mu ya tafi ya dawo zuwa inda yake masabkinsa kenan, ko ya tafi masabkinsa fi aqsal Madina, can ƙarshen garin Madina, can ƙarshen garin Madina, amma wa shamsu hayya, amma har yanzu rana da zafinta, shine hayyatun, har yanzu zafinta rana ta iya gasa ka. To wannan duk lokacin sallar asar su yi sallar da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ɗayan su ya tafi can ƙarshen gari inda gidan shi yake, Inda masabkin nashi yake ko mazaunin nashi yake. Amma duk da wannan, wa shamsu hayya, rana har yanzu da zafinta, ba ta yi sanyi ba, ko a wannan a cikin zahi ake ne. Wa kana yastahibbu an yu'akhkhira min al-isha'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son, yawancin yana son jinkirtar da sallar isha'i. Yawanci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jinkirta, yana so ya jinkirta da sallar isha'i. Wani hadisi har ma ya nuna cewa sahabbai wani bi har ma gangadi ya kama su, ko har ma su bige junansu ma. Za mu karanta hadisi a gaban. Sai ce kana yakrahu an-nawma qablaha wal hadisa ba'daha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai son yin fada misali da hira qablaha, kahin sallar isha'i. Kenan bayan sallar maghrib bai so ya zo ya ajami, ya aje fada misali. Wal hadisa ba'da, kuma bai son ajin fada bayan sallar isha'i, yin hira bayan sallar isha'i. Duk akwai hikima a ciki. Bayan sallar magriba misali, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so ya aje fada misali ko ya yi hira tsakanin da sahabbai bayan sallar magriba? Me yasa? Me hikima yin hira misali? Wa kana yakrahu an-nawm, noma afwan, barci na shi, barci ne, noma ba hira ba. Wa kana yakrahu an-nawma, ya tsane cewa ya barci kafin sallar isha'i. Me yasa? Me hikima akan haka? Yawwa, saboda kai rasa sallar isha'i. Yawanci idan ka yi barci kafin sallar isha'i tana yiwuwa ka zarce sai sallar asuba, ba za ka tashi ba. To dai shi wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal hadisa ba'daha, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai son yin hira bayan sallar isha'i. Me yasa? Me hikima cikin haka? Na'am, yawa, ba matsala, akwai lokacin iyali. Aha, kuma me? Dan ka yawa, in ma asuba in ma qiyamul layl. Yawa, kahin asuba akwai qiyamul layl, dan ya tashi cikin dare ya sallan dare. Dan shi bai son ya yi hira bayan sallar isha'i. Da ya sallar isha'i ta yake huta kawai, ya bar shi sai qiyamul layl. Wa kana yanfatilu min salati al-ghadati hina ya'rifu ar-rajul jalisahu. Ya kasance yana salamce, shine yanfatilu, daga sallar asuba ghadat, yana salamce a sallar asuba lokacin da ɗayanku zai san wanda yake zamne kusan shi. Da ya salamce, da ka kalli gefen ka san waye a kusan ka. Lokacin ai babu haske ko ba lantarki misali. To da ya sallamce Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ka leƙa gehenka za ka san waye a gehenka, wane ne a gehenka. Wa yaqra bis 60 ila al 100, muttafaqun alayh. Yana karanta aya 60 a raka'a guda ɗaya tak har zuwa aya 100 a raka'a ɗaya. Aya 60 safha nawa ne? Yawancin zai ke nawa? Safa ɗaya da rabi ko safa zai ke biyu, wani ya ke biyu, wani ya ke ɗaya da rabi ko? To haka ne yake sallar asuba. Malamai suka ce me yasa, me hikima a cikin haka? Saboda sallar asuba raka'a biyu ce, dan shi yake tsawaita. Sabanin wasu salloli, sallar azhar raka'a nawa ne? Hudu. Amma ita asuba raka'a biyu, dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsawaita yin karatu a ciki. Ya karanta aya 60 zuwa aya 100, shahi ɗaya da rabi zuwa biyu haka. Sai yana da kyau ima masallaci ya riko da wannan abu. Wani bi kuma ya tausaya ma mutane, shi ma liman ya rage musu. Ba kullum ba kawai dan an ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya 60 zuwa 100, ke mutane ka ke ba kamar annabi ne, su kuma mutane da suke bayan ka ba kamar sahabbai ba ne. Yawwa, akwai bambanci tsakanin mu. Wani bi ka tausaya musu. Na'am, ka koma iza amma al-imam al-qawma falyukhaffif. Yawwa, idan mutum ya liman shi da mutane ya taƙaita, ya taƙaita. Fa inna fihim da'if, ƙarshen ta shi wa zulhaja ko wal marid wa zulhaja. Akwai mai rauni a ciki, akwai mara lahiya a ciki, akwai mabukaci a cikin su. Na'am, du'a fa inna fihim da'if, shine akwai mai rauni, ka sauka wani bi kuma mutum ya sha. To wannan shine hadisin. Wa indahuma min hadisi Jabir, an karɓi daga hadisi Jabir a cikin Bukhari da Muslim, shine indahuma. Yace wal isha ahyanan wa ahyanan, sallar isha'i wata rana wata rana, mai ahyana wa ahyanan?
Wata rana ta jinkirta da ita, wata rana kuma ya yi ta da sauri lokacin ta kenan. Lokaci biyu gare ta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ita sallar isha'i. Wata rana zai sauri ya yi ta, ya gaugawa ya yi wannan sallah, wata rana kuma yana jinkirtar da ita har sahabi magangadi ya kama su. Sai ce idza ra'ahum, idan ya gansu ijtama'u ajjala, idan ya gan sahabai sun taru sallar isha'i sai ya gaugawa ya hito ya sai ba su sallah. Wa idza ra'ahum abta'u akhara, idan ya gansu kuma sun jinkirta ba su zo ba masallaci da sauri da gaugawa, shi ma sai ya jinkirta sallar isha'i. Sai ya ce was subha kana nabi sallallahu alaihi wasallam bi ghalasin, ita sallar asuba annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallace ta ne a cikin duhu. Me aka gane a cikin wannan hadisin? Wancan hadisi ai sabanin wannan ne ko? Eh mana, wancan hadisi ya ce idan ya salamci ɗayan ku ya iya gane na gefensa, kuma wannan ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar asuba cikin duhu, ba su ci karo ba da junansu ba. Ta aja aja akwai sauran lokaci. Wasu malamai suka ce a'a, wani bi yana yi ta a cikin duhu, wani bi kuma ya yi ta a cikin mi isfirar, a cikin haske misali, ya bar sai haske haske ya fara yi to kuma sai ya zo yi sallah. Wani bi kuma cikin duhun yake yin ta, ko da ya salamci akwai duhun har yanzu. An gane zancen? Wannan shine mafi ingancin zancen. Wani bi yana yi ta a cikin duhu, wani bi kuma yana yi ta mi a cikin haske misali. Da shi idan ya sallamce lokacin za a san juna, ba dan yana ja ayoyin ba ne ba. Ko da ya yi ta a cikin duhu, idan ya ja ayoyi masu yawa misali, cikin duhu za a yi da sa. Amma wani bi yana bar sai haske ya yi tukun sai ya fito ya ba su sallah. Sai ya ce wal muslimin hadis Abi Musa fa aqama al-fajr hina inshaqqa al-fajr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla asuba ya lokacin da fajr ya keto, shine hina inshaqqa al-fajr, wan nasu la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dha. Mutane kuma ba su san ma junansu ba, na gehen kama ba san shi ba. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana aiki da wancan hadisi na farko misali, kuma yana aiki da wannan hadisai na biyu na ƙarshe. Allahu a'lam. Yanzu amma tunda akwai lokaci, an ƙayyade lokaci, kowa ya san lokaci, ai liman bai kamata yi haka ba. An ba mutane lokaci takamaiman misali, aka ce musu ƙarfe 5 za a yi sallah, to liman sai ya aiki da wannan hadisan. Ai bai dace bai aiki da wannan hadisai, tunda ka ba su lokaci ka zo sallah kawai shikenan. In ma cikin duhun ake yi ta, a zo a ce a yi ta cikin duhun misali. Na'am.
Yanzu akwai masallatai yanzu. Gashi lokacin an rubuta.
Na'am.
Kai za ka ba su sallah ba. Yanzu misali masallacin wanga sai ma ka shiga mutane.
Masallaci wani masallaci anasi?
Za ka ba da, an ba da
Lokaci. Kuma liman bai hitowa.
A ba liman bai, mutane ne ba su zuwa, sun saba da irin wannan nan sai an fito haske, dole sai ka ja ma sura mai yawa. In baka ja ma mutanen kamar an saba da
An sa sallah, tabbas da haske ayi ta a cikin haske kenan, ba cikin duhun ba. To wannan sai ku haɗa kawunan naku, ku yi ittifaq tsakaninku, sai ku aje lokacin da za ku yi shi a cikin hasken, kuma lokacin asuba bai ta ba, yahi dacewa. Allah a'lam. Sai hadisi na gaba, hukum ta'jil al-maghrib fi awwal waqtiha, lokaci yayi, to nan za mu tsaya sai sati mai zuwa sai mu ci gaba insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.